Namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na bane.
Ba haka bane, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, bada umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Wai wai anti, wai anti ta ce.
Menene?
Wani mutum na gani a ban ɗaki.
Iya? Abu kamar mutum. Kuma a cikin banɗakin gidan nan?
Wani abu a banɗaki kamar mutum. Na gaya miki ne ma na gani kika ce min mafarki nake.
Anya kuwa ƙalau kuke? Ya aka yi to ni bana ganin abubuwan nan. Kin ga mu je mu duba Amina.
Kina ji da ce miki ta gani.
Amina addu'a za mu yi sai mu je mu duba. Babu abin da zai same mu.
Gaskiya.
Ni addu'a mu shiga ina ganin ba komai. Shigo kin gani? Na faɗa miki ba kowa a cikin banɗakin nan.
Wallahi Allah na ga kyautawar mutum.
Na faɗa muku ba komai a cikin gidan nan. Kai. Shi yasa yana da kyau idan mutum zai kwanta ko kuma zai yi wani ko ma menene mutum zai yi dai ya dinga karanta askar ɗin nan dai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu rinƙa yi. Kin gane? Amma ba ya sani ko aljanu ne ma suke so su buɗe muku ido a cikin gidan nan. Kuma kin ga ban ɗakin ba kowa. Mu je kawai.
Ya zama kwana kun ji kun shigo shi me yake faruwa?
Abba, wani abu ne yake girmawa a ɗakin Anti Bilki.
Kamar yaya wani abu, ban gane wani abu ba.
Ni ma jiya da daddare na gan shi. Wannan Asma'u ta shiga ban ɗaki ita ma ta gani.
Wai ku me ke damu ku idan Allah dan Annabi? Ku ga abin da yake damu ku kuma ku kuna magana wai wani abu wani abu me wani abu a cikin gida kuma?
Allah Abba na gani na gani.
Alhaji dama maganan zuwa asibitin. Na ce ga halin da ake ciki Hajiya bata nan. Ce in bari sai wani satin sai na je.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Dan Allah kin ji ta. Dan wani wace ne magana shi wannan haka? Ke har abada wannan ai dabbanci ne ma fi sabilillahi. Wannan shashanci ne wannan haka. Ke ga abin da yake damuna. Ke kuma kina magana wani wai bana sai wani abin kin ji ko?
Abba baka fahimce ta ba ne. Tana nufin ni tunda dai muna gane-gane shine yasa ta ce ba za ta tafi ba kar ta tafi ta bar mu kaɗai. Shine ta ce ko za ta bari sai wani satin Allah ya kai.
Wannan kuma ruwanta, wannan ruwanta da Allah kuma ne ji abin da yake damuna. Ni zan fita in je mu ci gaba da nema mu ga yadda za a yi da Allah da Annabi.
To Allah ya ba da sa'a.
Haba.
Allah ya sa mu ji alkhairi. Allah ya ba da sa'a.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya
Ki haƙuri. Shine abin da zan ƙara maimaita miki. Wata rana sai labari, mai labarin ma ba za a gan shi ba.
Idan ina tuna irin abubuwan da Alhaji yake mu, mahaifiyata nake tunowa. Ko da yanayin fuskata ta ga ta canza, sai kiga ta shiga cikin tashin hankali. Allah sarki maraici. Allah ya ji kan mahaifiyata.
Amin ya Allah.
Anti tunda kuka yi ki sake mu tafi gidan kaka.
marainiya,
Ta daina kuka, kin ji?
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce.
Dan Allah ki haƙuri.
Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Zo nan.
Marainiya, marainiya.
Ni ne na tura na ce ki zo, ina son ganin ki. Ina matuƙar mamaki da duk irin abin da na gaya miki a wancan karan, abin da ya faru tsakaninki da mijinki. Sai ya zama bashi da bambanci da abin da ya sake faruwa yanzu ya gaya mu. Ne miki gargaɗi, na ja miki kunne, ne miki nasiha dangane da mijinki. Amma da kika sake komawa sai ya zama rawar bata canja ba. Abin da kika yi masa a baya shi kika sake yi masa yanzu. To ki sani, babu wata mace ma'abociyar daraja kowace ce ita idan bata bi mijinta ba. Inda akwai matar da ba za ta yi wa mijinta biyayya ba, za ta zauna lafiya a duniyarta, za ta zauna lafiya a lahirarta, ba ta wuce Sayyidatuna Fadima alaihi salam ba. Amma ki duba ki gani, saboda biyayyar miji sai da hannun Sayyidatuna Fadima alaihi salam yayi kanta saboda duk abin da za su ci ita da mijinta. Ta kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuka kan ya bata bawa, manzon Allah bai bata ba, saboda wannan shine cikar martabarta da kimata a gobe alkiyama da ta tsallake matan duniya gaba ki ɗaya. Da biyayyar miji ne, kuma sai an yi biyayyar miji ne kowace irin martaba da kowace irin daraja ta ƴa mace za ta samu tabbata a tare da ita. Namiji ba kan wallasa ba ne, namiji ba kan wallasa ba ne a wajen matarsa, ba aikin banza ba ne, ba karan bara ba ne. Yana da martaba, yana da kima, yana da daraja. Auren nan yana da mutunci, sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Duk matar da ta yi fatali da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ba zai saurare ta ba. Hasali ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mace ba ta da rufin asiri a duniyarta sai guda biyu. Rufin asirin mace guda biyu ne kawai, daga ba ɗakin mijinta ba sai kabarinta. Duk matar da ta yaye sirrin da yake tsakaninta da mijinta, ta yi watsi, ta zama ballagaza, ta zama akuya, to ba ta da abin da zai rufa mata asiri a gidan duniya, kuma kabarinta ba zai zame mata rufin asiri ba, sai in har ta zauna da mijinta lafiya. Ƙimar namiji a wajen mace ta wuce hankalinku ku mata yadda kuke ɗauka. Darajar namiji a wajen mace ya wuce irin tunaninku ku mata yadda kuke ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, law amara ahadan an yi sujada li ahadin, da zan yi umarni wani daban yayi wani sujada ba yi wa Allah sujada ba. Manzo Allah ya ce, la amartu imra'ata an tasjuda li zawjatiha. Manzo Allah ya ce da ne wa mace umarni ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙinsa da yake kanta. Amma mafiya yawan ku mata ba kwa kula da wannan. Wallahi summa tallahi, kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, adalatu ala nari wa ra'aytu aktharu ahliha an-nisa'u. Annabi ce na leƙa gidan wuta na ga mafiya yawan 'yan cikin gidan wuta mata ne. Mafiya yawan 'yan gidan wuta mata ne. Abin da ya janyo muku wannan kawai shine kuna kafircewa zamantakewa tsakaninku da mazajenku. Kuna kin yi musu biyayya kamar yadda Allah Ubangiji ya wajabta ku yi musu biyayya. Idan ba ku fasa abin da kuke kun bi mazajenku ba, Allah ba zai ji shayin ɗaya daga cikin ku ya ki ƙona ta ba. Allah ba zai shayin ɗaya daga cikin ku mata ya ki ƙona mace ba in ta ƙi yin biyayya a mijinta. Ni na haife ki, amma ban isa in tare miki wata azaba ta Ubangiji ba. In har ke kika sayo kanki. Daga yau insha Allah na daina miki magana akan abin da ya shafi tsakaninki da mijinki. Duk abin da kika zaba a ciki kiga ya kamata shi zaki, to ki. In kina ganin kafirce masa zaki, to ki kafirce masa. Amma ki dakata in baki labari ki sani a halin da ake ciki a yanzu babu abin da yake gwanjo a duniya irin ku mata. Tun matar da ta haure shekara 40 a halin yanzu ko 45 ta yi fatali da mijinta, ta watsar da aurenta, ta ƙi yadda da auren, wallahi sai ta mutu gwauruwa. Domin akwai 'yan shekara 14 tana neman miji bata samu ba.
Ka yi haƙuri baba, in Allah ya yarda haka ba zai sake faruwa ba.
Shikenan, Allah ya sa hakan ba za ta sake faruwa ba. Alaikum assalam. Alaikum assalam. Ban gane ba. Ko wani laifin ta saki?
A'a baba, ko ɗaya. Ranan dai da na turo ta ka zo tun da ta koma ne baba, bata yi idonta bata rintsa ba. Sai kuka take haka ta kwana. Duk abin da na mata na yafe mata baba, kuma na yafe mata abin da ta min yanzu, abin da ta min a baya duk na yafe mata. Shine na zo in ma godiya, abin da ya kawo mu kenan baba.
Ai daman shi uba inda yake, ko duk inda uba yake, buƙatarsa ya ga 'ya'yansa sun zama na kirki, buƙatarsa ya ga 'yarsa ta zama ta gari. Duk abin da ya faru, in ma akwai abin da ya bakanta min rai, to ni yanzu wannan babu maganar baƙin ciki a tare da ni. Bautar Allah da biyayyar aure, 'yar aure ce ke yanzu shi kika sa a gaba, to insha Allah ni ina farin ciki da ke. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin baba.
Na ji daɗi sosai inda kika faranta min ɗin yanzu ke ma in Allah da ke ma zai baki ƴaƴaye wanda za su faranta miki. Sannan kuma abin da zan ci, tunda Allah ya sa an yi mata faɗa ta ji ta biyu, to kai kuma ka kula da irin haƙƙin da Allah Ubangiji ya ɗora maka wanda yake na nauyinta na haƙƙinta yanzu, wanda ba a kan mu iyayenta yake ba, a kan ka yake. Saboda haka ita kuma biyayya da Allah Ubangiji ya hukunta ya wajabta mata ta yi, ita kuma yanzu tana yi. Kada kuma bayan an samu yanzu tana biyayya, kai kuma daga baya wani abu na mara kyau ya biyo baya, kamar inda Allah yake faɗa a cikin nassin Alƙur'ani, idan kuka biyu da su mata suka yi muku biyayya, to kar kuma ku wata hanya da za ku cutar da su, to kar a sake a haka.
Insha Allah ba abin da zai faru, kuma in Allah da zan ci gaba da kulawa da ita kamar yadda nake kulawa da ita da. In Allah da kuma zan ci gaba da ma biyayya a matsayin nanka na babana kamar yadda nake ma a baya insha Allah.
To ina ganin kamar yadda kuka zo nema yanzu bai kamata ku koma ba. Kamata a cikin wannan farin cikin ku shiga cikin gida, su ma su ganku da irin wannan farin ciki.
To baba. To mun gode.
Eh, ko kuwa eh su ma a gaisa da su ko ba gaba eh.
Haka ne, mun gode. Insha Allah, insha Allah.
To Allah ya rufa asiri.
Amin.
Eh, na gode.
Amin.
Salamu alaikum.
Sanda zuwa.
Yawwa, sannu ka dai.
Sanda zuwa.
Yawwa, sannu ka dai Amina.
Ina wuni kaka?
Lafiya ƙalau.
Na gaji.
Ba gajiya.
Na gida.
Lafiya ƙalau, ashe haka wannan abu ya faru? Oh, wannan abu akwai abin al'ajabi. Mutum kusan da guda ya ɓata? Wannan sai dai addu'a Ubangiji Allah ya bayyana ta.
Ɓatan mutum kan ba daɗi kaka.
Sosai kuwa.
Wallahi tunda abin ne ya faru babu wanda ya samu sukunin cin abincin kirki a cikin gidan nan.
To ina za ku samu ku ci? Ni kaina da na ji ai ban zauna ma na bacci ba ƙin zuwa mun ba. Bari in samu wani cin abinci. Hankali na a tashe.
Shi isa na tashi na tafi. Wannan abu sai dai a bi shi da addu'a. Ubangiji Allah ya bayyana ta.
Amin ya rabbi.
Wannan abu babu daɗi wallahi ko kaɗan. Bilkisu, kai dai yi alwala, na ga lokaci ya yi.
Na. To, mu je.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Kina dai kula da kanki, kina cin abinci ko? Saboda ba a son mai juna biyu idan ga zama da yunwa. In kika zo haihuwa za ki samu matsala.
Insha Allah kaka za a kiyaye.
Hajiya dai labari har yanzu ko?
Har yanzu dai Hajiya labari shiru. An yi ta cigiya ta ko'ina amma ba mu samu wani labari mai daɗi.
To Allah ya ji mu alheri. Bari in shiga ban ɗakin yi alwala.
To a fito lafiya.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aljanu ne a ban ɗaki. Aljanu ne.
Aljanu?
Kaka lafiya?
Yo ina fa lafiya, ban ɗakin ku akwai matsala. Domin iskokai ne suka yi aure suka tare a cikin ban ɗakin nan. To in za ku shiga sai da addu'a, kar ku shiga kai tsaye. Addu'a ɗaya na bin ɗaya sannan ku shiga.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Ina ita Asma'u take tukunna?
Abba, Asma'u tana ban ɗaki.
La ilaha illallah. Baro kana ji ba. Tana ban ɗaki ana gane gane kuma ta ita kadai a cikin ban ɗaki.
Abba, ba ban ɗakin ciki ba ne ba, ban ɗakin waje ne.
Yo na waje kuma abin da ake gani kuma ya zagaya fa.
Ana maganar ga abu a ɗaki a je a ga ya za a fito da shi, kai kana maganar ta yarinya da Allah da nan ka daure ka ja yaran nan su je su nuna maka abin nan.
To yanzu abin da za a yi, ina ake ina Amina Bilki, ku shiga ku nuna wa shi Malam Barau abubuwan da kuke gani a ciki. Ku je.
Kamar yarinya zaka ce ka shiga da su, kai shige gaba da Allah, haba Alhaji.
Ayyo kuma Malam Barau me amfani da me dalilin kira ka kuma na in shiga kamar yaya?
Abin nan har sai ya zo ma abin da ake so a gani ma ya gudu ma ba a gan shi ba. Ka san aljani yanda yake.
Ni ana in kana cewa wai ya gudu ko ya fice din ni fa ka tada magani kake.
Kun dai tabbata kuna ganin shi ko? Alhaji, za mu yi ta maza.
Na? To.
Bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Sulaimana wa innahu.
A'a Barau bari mana, ko muna yara fa ka san ba su harka jami'i ka wallahi.
To mu je.
To ke daga daidai ina ne? Na? Anta subhanaka inni kuntu minaz Ba ya ruwa.
Bismillah. Ruwa ne ko?
Ba ruwa.
Ka kwantar da hankalinka tunda mun shigo.
Haba to bari mu je. Me kake duba?
Eh a'a, ta inda wai za a kama.
Ni ka dai sha kama nan dan Allah dan Annabi. Yaya?
Na kake Alhaji. Zo mana.
Ina?
Dan zo.
A'a ba wai in zo ba.
Ka matso? Eh yaya. Rike mun nan.
A'a haba haba Barau dan Allah da Annabi. Leda ce fa kana zo da Allah.
Eh ka san shi aljani da kake ganin sa ba shi da kama.
Kuma sai shiga leda? To. A'a ka daina budawa kai tsaye kurin Barau. A'a.
Alhaji Isa.
Na?
Kaga harkar nan gaba ɗaya babu komai a ciki sai shaɗanci.
To.
Shaidanu ne suke musu yawo da hankali. Amma abin da za a yi?
Na.
Samu mun carbi.
Eh?
Akwai adadin da zan buga.
Yawwa. In je in ka carbin. Yawwa ina fi son dama. Amina.
Na'am Abba.
Shiga cikin ɗaki na gefen da duba nake ɗauko mun carbi.
Dan Allah ba ci ba ta hanya, dan Allah ki tare mata hanya haba. Da kuma ci.
Abba!
Eh?
Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Salamu alaikum. Ha. Rabi? Rabi? Hajiya Rabi. Hajiya Rabi. Amina.
Na Abba.
Taso daga nan tashi. Ta wannan haka. In na faɗa ku faɗa. Allahu la ilaha illa huwa.
Allahu la ilaha illa huwa.
Al-hayyul qayyum.
Al-hayyul qayyum.
La ta'khudhuhu sinatun.
La ta'khudhuhu sinatun.
Ku toba mata. Rabi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce.
Na gode sosai Rauda. Allah ya bar zumunci saboda ni dai na fahimta kin fi ni zumunci ko?
Wallahi kake damu.
To shikenan. Kin san yanzu me ke damuna a duniya ta? Abin da ke damuna shine wannan matan Hajara da take zuwa mana gida. Ƙawar ummanmu. Na rantse miki da Allah duk duniya babu wadda na tsana a duniya yanzu irin wannan matar. Saboda matan nan ke daga ganinta kin san ba mutumiyar kirki ba ne, wannan matan munafuka ce. Ba ƙaramin abu take haddasawa ba.
Ani ma daga ganin matar ranar nan ta shigo sai da na ji wani ɗar na ce kai wannan matan daga ina haka?
Na tsani matan nan Allah ma ya sani. Kullum addu'a ta Allah ya raba mu da wannan mata lafiya. Kuma umma na gaya mata ta nuna min in ƙara yi mata irin wannan magana ba ta so. Ke kin san wani rainin waye ma da ta mini? Kullum idan ta shigo wasu ce wasu na gaishe ta. Ran nan ta shigo ta same ni a falo ina zaune kawai ne mata shiru. Ke yanzu Amina ni na fahimci ba ƙauna ta kike yi ba. Eh ni ƙawar mahaifiyarki ce nace to ai ba guri na kike zuwa ba, gurin umma ta kike zuwa ba guri na ba. Saboda haka ko ki zo ko ki zo duk ɗaya yake a gurin. Ni mutum ce wanda ba ne wa mutum rashin kunya amma wallahi sai da na ji ran nan zan iya mata rashin kunya.
Haƙuri kawai zaki ci gaba da yi saboda ummanki tana son hulɗa da ita. Kawai ki ta mata addu'a kawai.
Allah raba mu da matan nan lafiya amma ni dai Allah ya sani na tsane ta.
To bari ne zo in wuce sai na ƙara zagayowa.
To ki gaida umma.
To ai shi kenan sai an jima.
Na gode sosai.
Wai Malam Barau.
Alai Shehu.
Annashi wannan ta mecece?
Ai albishirinka.
Na'am, goro.
Ai dole in yi farin ciki, in yi murna, in yi nishaɗi.
Me ke faruwa?
An fa gano inda matar abokinka take. Ai har gida ya kirawo ni yake mun ƙorafi.
Alhamdulillah.
Na shiga har cikin ɗaki. Na riƙa ragargazar addu'a. Ta inda na shiga watan nake fita ba. Sai gashi komai ya fito sarari.
Akaramaka Allah.
Ai mutanen ɓoye ne suka ɓoye ta. Da suka ji bugu suka sha wuya sai gashi sun fito masa da kayansa.
A'a, yo ai baka sani ba. Biri ya kama da mutum. A ce mutum ya ɓace a cikin gidansa kuma a gan shi a cikin gidansa. Allah gafarta malam, yanzu in ba dan kai Allah ya sanya kana da laƙanin ba an je an yi ta wannan addu'a malam. Kaga shi kenan.
Yayan ba dan haka ba Alai Shehu, ina tsoron kada mutane su mai da ni abin nan ko a iya wannan harkar na tsaya ni da aljanu ta isha.
Ai tawaru'un naka ne kai ma sai kai. Amma ai bakin gwargwado an san Allah.
To alhamdulillah.
An san Allah.
Alhamdulillah.
Ka a to ai ni zan ba fara yi maka godiya ta musamman.
To ka ku ai dole a yi murna.
Wallahi na ji daɗi. Zan leƙa gidan in je in ala kyauta ni ma.
To alhamdulillah.
Kai.
Ai ku an kai haka gaskiya ka kyauta wallahi.
Aha, wannan kamar da ƙasa. To.
To, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka dada Hajiya Rabi gida lafiya. Allah na gode. Allah da tsarkin mulkinka, Allah da isarka da ikonka.
Allah dan daraja da kai wa manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kare ta da lafiya. Allah kare ta da lafiya.
Abba. Umma ta yi magana.
Eh?
Umma ta yi magana.
Da gaske?
Wallahi Allah Abba.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya,